Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمتان تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. To ‘yan uwa, salamun alaikum. A karatun da ya gabata muna nan a cikin izin wadhkurullaha, izu na 57 a cikin Alkur'ani daga ƙasa in kai sama. Muna nan a cikin Bakara. Bakara ita ce sura ta biyu mai ayoyi 286. Kuma cikin izini da iko da gudunmawa da taimakon Allahu tabaraka wa ta'ala mun karanta wannan sura tun daga aya ta farko har zuwa kan aya ta 113. Haka ne ko? Yanzu kuma cikin nasara da taimakon Allah za mu tashi a daidai farkon aya ta 214, am hasibtum. Haka ne ko?
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana karatun yau da am hasibtum. Am daban, hasib daban, ta ɗin daban, ni ara koma bayan ma daban. Am ɗin wato harfi ne da ake ce masa al-munqati'a. Iya al-munqati'a. Bi ma'ana bal wal hamza. Ita wannan am tana iya ɗaukar ma'anar bal, bal hasibtum an tadkhulul janna, ko kuma a hasibtum an tadkhulul janna. Harfi ne na istifhami. Am mabni ala sukun. Hasiba, hasiba shi kuma fi'lu madin mabniun ala sukuni littisalihi bidamir. Am hasibtum, ta din atta'u fa'ilun, shine fa'ilun, wato damiri ne muttasili mabniun ala dhammi fi mahallin raf'in fa'il. Hasibtu tum, wannan mimun din mai ɗauri sai mu ce masa shi mimun harfun li jam'i dhukur, harafi ne mai nuna alamar jam'i ne na maza. Hasibtum da ba ce hasibtunna, an gane? Am hasibtum an tadakulu, an harfin masdariyun wa nasab, an da lan da izan da kai, in kun tana so allan izan kai su ne harafan da suke yin nasaba ko suna yin nasaba ga fi'ili mudari'i. Mai alfiya ya ce irfa'a mudari'an idza yujarradu min nasibin wa jazimin ka tas'adu. An tadkhulu shi kuma fi'ilun mudari'un mansubun bi an, an dince ita cewa wannan fi'ilin nasaba. Ina alamar nasaba? Sai mu ce wa alamatu nasbihi hazfun nun. Asalin kalmar tadkhuluna, amma da aka goge nun aka ce tadkhulu, goge nunin din shine alamar cewa fi'ili ne mansubi. An gane? Am hasibtum an tadkhulu aljannata fa a an tadkhulu alwaw, waw da ke jikin an tadkhulu shine fa'ilin mu.
Aljannata kuma kun san shi mafa'ulun bihi ne mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhiri. Am hasibtum an tadkhulul jannata. Wal masdarul mu'awwal an tadkhulu ɗin nan za mu ce masa sadda masadda mafa'ulai hasib. Amma irin wannan in ka ce masa sadda masa sadda masadda mafa'ulai guda biyu na hasib, to wannan manya-manyan jigajigan malaman larabci irin su Sibawaihi su ne suka tafi akan irin wannan tunanin. Wa sadda masadda al-maf'ul al-awwal wal maf'ul al-thani, shi maf'ul al-thani zama mahzuf. Wa taqdir am hasibtum dukhul al-janna muhaqqaqan, shine magana. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum, alwawu daban, lamma daban, ya'ti daban, kum daban. Alwawu za ta zama haliya, wawul hal, wa lamma shi kuma harfu nafayin wa qalbin wa jazmin. Walamma ya'ti sai a ce fi'ilun mudari'un majzumun. Ya'ti ina alamar jazama? Sai a ce wa alamatul jazmi hazfu harfil illa li'annahu fi'ilun mu'tall al-akhir. Ay ya'ti aka ce asalin kamar ya'ti ko ka ce ata, to ina ya din harfin illan na ƙarshe da aka ce ya'ti an goge wannan ya harfin illa, to goge harfin illa shine alamar jazama. Ya'ti kum shi kuma damiri ne mabaniyu, amma a nan zai zama fi mahalli nasbin mafa'ulun bihi. Ya atikum wato mafa'ulun bihi na fi'ilin ya ati. Masalul lazina khalaw min qablikum, masal sai zama masalu fa'ilun marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhirih ko. Sannan ya atikum masalu allazina khalaw, allazina ismu mawsulun ne mabniun amma fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Tana ce masalu mudafun ne, allazina mudafun ilayhi majrur. Masalul lazina min masalul lazina kalau, kalau shi kuma a nan fi'lu madin mabniun ala dhammi al muqaddari ala al alif al mahzufa dan me liltiqa'i sakinain. An gane ko? Kalau wal wawu dake cikin kalau ɗin nan shine fa'ilin mu. Masalul lazina kalau min qabli kum, ko kalau min qabli kum, min daban, qabli daban, kum din ita ma daban. Min harfu jarri mabni ala sukuni, qabli kuma ismu majrurin bi min. Wato an ka haɗe kace min qabli sai zama jarun wa majrur muta'alliqun bi kalau. Kuma qabli ɗin nan zai bayan kasancewarsa majrurin bi min wa huwa mudafun, kum din shi kuma sai zamanto damiri ne mabani amma fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Min qablikum masat kumul ba'sa'u, massa daban, ta din daban, masat kum din daban, alba'sa'u ita ma daban. An gane ko? Masat humul ba'sa'u. Saboda haka massa fi'ilu madin mabaniyun alal fatahi. Massa atta'u
Ale
atta'u ta'u ta'anis, massat hum shi kuma zamiri muttasili ne mabaniyun, amma a nan zai zamanto fi mahallin nasbin domin mafa'ulin bihi ne, tunda an ce massat hum mafa'ulin bihi ne nan fi'ilin massa. Massat hum alba'asa'u fa'ilun marfu'un bi dhamma. والضراء الضراء معطوف على البأساء بالواو kuma sai zamanto marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhirih mithli, zai zama misalin ba'asa. Masatumul ba'asa wa darra'u wa zulzilu wa wato Atifa, alwawu atifa. Zulzilu, zulzila daban. Zulzil sai zamanto fi'il madin mabniyun lil majhul. Zulzilu fi'il madin mabniyun lil majhul, kuma za mu ce mabniyun ala dhammi. Zulzilu wal wawu shine na'ibu fa'il. Zulzilu, zulzilu. Hatta yaqula ar-rasulu, hatta din harfu ghaya wa jarrin, harfu ghayatin wa jarrin. Hatta ya kula shi kuma fi'ilun mudari'un mansubun bi an mudmiratun wujuban ba'da hatta. Hatta ya kula ar-rasulu fa'ilun marfu'un bi dhamma. Hatta ya kula ar-rasulu. Sannan wal masdar al-mu'awwal na an ya kula zai zamanto fi mahalli jarrin bi hatta. Wal jar wal majrur muta'alliqun bi zulzilu. Wallazina amanu ma'ahu, wallazina alwawu atifa, allazina ismu mawsulun mabniyun, amma zai zama fi mahallin raf'in saboda ma'atufun yake alame alar rasuli, ata ular rasulu. To da haka shi ma nan allazina zai zama to abin nan fi mahallin raf'in. Hatta ya kula rasul wallazina amanu, amanu kuma fi'lu madin wa fa'iluhu a haɗe. Amanu ma'ahu, ma'a daban hu daban, ma'a ɗin zarfu makanin mansubun muta'alliqun bi amanu, ko kuma ya zamanto muta'alliqun bi yaqul, wato kamar ka ce yaquluna ma'ar rasul. Ma'ahu alha'u, wannan hakurin kuma zamiri ne mabaniyu amma mudafun ilayhi. Wallazina amanu ma'ahu. Mata nasrullah, mata daban, nasaru daban, Allah daban. Mata din ismu istifhamin ne, zai zama to mabaniyun amma fi mahallin nazbin ala zarfiyyati zamaniyya muta'alliqun bi mahzufin khabarun muqaddam. Nasrullahi, nasru mubtada'un mu'akkar marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih. Allah kuma bayan mubtada shi nasaru wa huwa mudafun. Allah lafzul jalala mudafun ilayhi majrur. Mata nasrullahi, ala inna nasrullahi, ala adatu tanbihin, ala inna kuma harfu mushabbihun bil fi'li, ala inna nasara ismu inna mansubun bil fataha, inna nasara wa huwa mudafun, allahi lafzul jalala mudafun ilayhi majrur, inna nasarallahi qaribun zai zamanto khabaru inna marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhiri. An gane ko? Da aka ce am hasibtum, hasibtum kadai jimla ce, kuma jimla ce wacce take la mahalla laha domin isti'nafiyya ce. Jimlar tadkhulu jimla ce fi'iliya, da fi'ili ne da fa'ilinsa, ita ma la mahalla laha domin silatul mawsulil harfi ce ta an. Jimlar lamma ya atikum masalul lazina, ita ma jimla ce a nan za ta fi mahallin nazmin hal, tunda wawul hali ce walamma. Sannan jimlar kalau fi'ili ne da fa'ili, la mahalla laha domin silatul mawsuli ce ta allazina. Masathumul ba'asa'u jimla ce fi'iliya, la mahalla laha don isti'nafi ne bayani, ko ya zama isti'nafi tafsiri, ta zama jimla wato tafsiriya. Sannan zulzilu jimla ce fi'iliya, jimla ce fi'ili da fa'ili wanda yake fi'ilin mabni lil majhuli da na'ibul fa'il kai. To zulzilu sai ya zama to jimla ce la mahalla laha domin ma'tufatun ala jumlati masatumul ba'sa, wanda ita ma istinafiya ce bayaniya. Yaqulu ar-rasulu jimla ce fi'iliya wanda la mahalla laha don silatul mawsuli ce al-harfiyu al-mudmir na an. Amanu ma'ahu ita ma la mahalla laha, silatul mawsuli ce ta allazina ɗin nan ta biyu. Mata nasrullahi jimla ce wacce take fi mahallin nazmin maqulul qawl. Sannan inna nasrullahi qarib jimla ce la mahalla laha min al-i'rabi, domin isti'nafi ne bayani, wato ya zama jawabul istifham na am da aka fara karatun da shi.
An gane ko? Aljanna, amma hasibtum an tadkhulul jannata. Lafazin aljanna ɗin nan masu sarfu za su ce da ku ismun jamidun bi ma'anar hadiqa, suna ne jamidi ma'anarsa alhadiqa, gadin lambu. An gane ko? An kira ta a hakan ne saboda janna bi ma'ana safara, janna aljannatu gona a ɓoye take, satara an suturce ta. Shi sa aljanni aka ce wanda ya rikice janna, ce a wannan hankalinsa ya rikice ba a gani. Jin a janna ba jinnu ba. Ya atikum shi kuma fihi ilalun bil hazfi li munasabati al jazm, uzifat minhu al ya waznuhu ya atikum yaf'ikum yaf'ikum akan taf'ila. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa am hasibutum, am shin hasibutum ko kuna zato, hasibutum antum ko ba ka ba, am hasibutum ko kuna zato an ta da kulul janna. Allah ne yake gaya wa mutane am hasibutum an ta da kulul janna, shin wai kuna zaton za ku shiga aljanna ko? Fassar wannan guri shine ku fidda zato. Ka zuba min ido, kana nufin in baka mukullin mota ka tafi yawo ko? Ka me fassara wannan? Kana nufin in baka mukullin mota ka tafi yawo? Me kenan? Kace am hasibutum an tadkhulul janna, kuna zato za ku shiga aljanna ko? Allah na gaya maka a haka ba za ka shiga aljanna ba, akwai ƙalubale a gabanka. A Ali Imran sura 3 aya 142 aya irin wannan magana. Am hasibtum an tadkhulul jannata, sai ce wala ma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, ya ce wa ya'lamu sabirina. Kaga wannan wala ma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu sabirina ita ke fassara maka an tadkhulul janna. Am hasibtum an kai kana ɗauka za ku shiga aljanna ko? Walamma bayan har yanzu ya atikun bai zo muku ba, walamma ya atikun bai zo muku ba, masal da zina kalolin qablikum. Ita ko tan Ali Imran, Ali Imran am hasibtum an tadkhul jannata walamma ya alamin Allahu lin har yanzu Allah bai bayyana ba, bai bambance ba. Allazina jahadu minkum, suwaye suka yi jihadi a cikin ku, su da shiga aljanna. Wa ya alama sabirina kuma ya kuma ware as-sabirina masu haƙuri, sai an ware su tukuna sai a gama to masu waye yan aljanna. Baka jihadi baka shiga aljanna, baka haƙuri baka shiga aljanna. A suratul tawbati aya 16, am hasibtum an tuturaku wala ma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, ice walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala mu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Sana'a kadabla can izin kadabla suratul mu'minuna sura 23 aya 115, ita kuma sai Allah ce afa hasibutumu annama khalaqnakum abatan wa annakum ilayna la turja'un. Afa hasibutum annama khalaqnakum abatan, wai yanzu kuna ta zaton mun kalice ku a wasa ne ko muna wasa, wa annakum ilayna la turja'un, kuma za ku dawo gurin mu. Me duk irin wannan zaton ya sauya tunani. To shine Allah yake ga mana am hasibutum, shin wai kuna zaton an tadkhulul jannata, wai za ku shiga aljanna? Dare ya kai izu 10, da su ba ka izu 10, da za ka yi 10, kana ta karatu ba dare ba rana, kana ganin kai ka kure. Shine Allah ya ce kai a haka am hasibtum an tadkhulul janna, Wai a hakan kuna zaton za ku shiga aljanna? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, gashi misali na waɗanda suka kuce kafin ku bai zo muku ba. Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum. A haka kuke zaton za ku shiga aljanna, amma fa walamma ya'tikum, gashi kuma bai zo muku ba. Me masalul ladzina khalaw min qablikum, misalin waɗanda suka wuce kafin ku. Irin abin da ya samu mutanen da suka wuce kafin ku ya same ku? Bai same ku ba, amma kuke miki afa ko kuke hura hanci, kuke zato da kaddare wai za ku shiga aljanna. Ita ce shine karatu. To Allah me ishafe su ice masatumul ba'asa'u wabbara'u alba'asa'u wala ya'tuna alba'asa ba'as me kenan yaki. To masatumul ba'asa'u ya kuka sun shafe su, an yaƙe su gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ko ta ina. Ba alba'asa'u ya ƙyaƙe ya afka musu. Kuma wabbara'u da larurori iri daban-daban. Alba'asa'u wadarra'u shine bakar in ban manta ba aya 177 tace laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir, haka ne ko, wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa sa'ilin wa fir riqabi wa qama as-salata wa ata zakata kuma wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Sai ce wasabirina bil ba'sa'i wad-darra'i. Wani ya ce warradda'i bil ba'sa'i wad-darra'i, masu haƙuri fil ba'sa'i wad-darra'i, al ba'sa'i wad-darra'i. Kula bakara aya 177, al ba'sa wad-darra shine walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum masatumul ba'sa'u wad-darra'u alladhina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kazimina al-ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Ali Imran aya 134, 134. Sai suratul An'am, sura 6 aya 42, ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika, mun aika manzanni zuwa al'ummomi da yawa kafin kai annabi. Fa akaznahum bil ba'sa'i wad-darra'i la'allahum yatadarra'un. Mun aika da manzanni al'ummomi daban-daban kafin kai, amma banda bayan ka, rawa gaba kafin kai. Fa akaznahum, muka kama su bil ba'sa'i da yaƙe-yaƙe, wad-darra'i da larurori, la'allahum yatadarra'un. Sannan a suratul A'raf, sura 7 aya 94, ita kuma tace wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu aika cikin wata alƙarya ba min nabiyin da wani annabi, illa face a kazna ahalaha, sai da muka kama mutanen garin bil ba'sa'i wad-darra'i da yaƙe-yaƙe da kuma larurori, la'allahum yadarra'un. Waccan la'allahum yatadarra'un, wannan kuma la'allahum yadarra'un. An gane ko? Sannan kuma a suratul A'raf da in ka tsallaka aya ta gaba ta 95, summa baddalna makana sayyi'ati alhasanata hatta afaw wa qalu qad massa aba anad-darra'u. Kaga dai ana cewa as-sarra wa darra, amma nan sai aka yi badali, sai ta kiloga, sai aka ce ad-darra'u da farko, qad massa aba anad-darra'u was-sarra'u, ba ma ba a sa'u bace wannan ad-darra'u was-sarra'u, wacce kuma alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-darra'i, to nan kuma qad massa aba anad-darra'u was-sarra'u fa kaznahum bagatatan wa hum la yash'urun. Allah ya tsare mu. A Yunusa sura 10 Aya 21. Amma tan aure da zo ta zace ta baya ta ce suratul Maryam. Ce a in sunan sura ne, in dai sunan sura ne, surar kuma sunanta sunan mutum ne, ba a sa alu da lanja, ba a ce suratul Maryam, suratul Hudu, a'a, suratu Yunus, suratu Hudin, suratu Yusuf, suratu Ibrahim, ko ganewa, suratu Muhammad. Da akwai Sale kuma ta ce suratu Saleh. To a cikin suratu Yunus, sura 10 aya 21, wa iza azaqana an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a masathum idza lahum makarun fi ayatina. Kajifa walillahu asraru makara inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Sana a suratu Hudin, sura 11 aya 10, ya ce wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a masatu la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur. Sana a Fusilati sura 41 aya 50, wala in azaqnahu rahmatan min ba'di darra'a masatu la yaqulanna hadha li وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب أليم. الضراء، البأساء والضراء. البأساء جمع نمي نبأس، ولا يأتون البأس إلا قليلا. والضراء جمع نمي الضر، larura. To yaƙe-yaƙe da bala'ika da larurori sun afka wa magabatan ku. Kun ji? Mun ji. Ya same ku kuma? A'a, a haka kuke sa da za ku shiga aljanna? Shine fassarar karatu. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum masatumul ba'sa'u wad-dharra'u. To Allah, ya zami yanzu ma dole sai ba a sa uwar darra'u masatna sai ta shafe mu? Mu ma dole sai ba a sa uwar darra'u. Kaga yanzu a da idan an yi mutumin da kamar yanzu mu mun sha wahala da tsangwama da iyaye da ƴan uwa da abokan arziki da makota da shugabannin jagororin al'umma, ko ba ka ba? To irin wannan bala'in azabar da muka sha da barazana wasu mu daga mushrikan surukansu, da barazana ta kora daga gidan haya ga waɗanda suka yi haya. To yanzu ya kake ji ‘ya'yanmu sun taso, ɗan gidan Bello ya auri ‘yar gidan Habu, musulmi ne Bello, a musulmi ne ɗan gidan Bello, babansa musulmi, ya auri musulma, babanta musulmi. Kaga sai su tare a gidan musulunci su ta musulunci, ba ka bai? Kuma a gidan kansu. Akwai barazana haya? Akwai barazana daga iyaye? Ina zai samu matsala yanzu? Sai ka ga in Allah ya ga dama gaba ɗaya a haka ba zai samu matsala ba. To yana da sana'a, baya neman komai a gurinka, a gun Allah yake nema. Ya fi ƙarfin ci da sha da tufansa, Allah ya sauke masa. Gidansa ne nasa na kansa. Sana'a shine mai sana'a, ba yaron wani ba ne. To fa. Sai a ji a ce da mai unguwa raka ɗaya yake. To sai me? Ai aka ya ga mai unguwa ma ya zo ce mun ji kana raka ɗaya, sai ce ita ma nan yanzu. Sai what? Bayan zai kai wai ka shiga haƙƙi na an kai ka kotu. Ba ka ba ne? To waɗannan ƴaƴan namu sai a ce su ma dole sai an samu masatumul ba a sa wata rau ilmu, sai abin da ya shafe mu sai musu su ma an kore su a gidan haya. To ai bayan haya ba ne. Shi kenan sai an ƙwace matarsa. To ai matarsa musulma ce, ƴar musulmai, shi kuma musulmi.
Kuma shikenan mu an zo an zuga iyayenmu sun yi faɗa da mu, shi kuma sai a zo a zuga mu mu faɗa da iyayenmu.
Zai yi wa.
Wani kawai zo ya samu malamin shi ya ce, kai malam, eh ai yarka da ka aurewa ne, ai wallahi ɗan ta tsine ne. Wai na zuga kawai ka ƙwace yarka.
Ya yi gwari.
A wai idan ya zo ya zuga ɗin sai me aka yi? Ok, ɗan ta tsine ne, eh Allah, eh to ya zai ita ma ta tsine ce. Wasu kawai ta tsinancin su wallahi, ni ma an ji ba, ni ma haka zan yi, ni haka da ke ma ni ba. Duk da wannan ne ta tsinanci, ba ka ba ne? To kaga wannan zigar da aka yi wa mu iyayenmu da sirikanmu muka yi ta samun matsaloli da iyayen gidan hayanmu da menene da iyayen gidanmu a gurin sana'a da me, yaya ƴaƴanmu za su ga wannan matsalar? Ko mu gane karatun ba ne? To shi dai Allah yake am hasibtum an tadkhulul jannata wallam ma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, saboda me? Masatumul ba'sa'u wad-darra'u su. Amma mu yana iya ba za mu samu wannan alba'sa'u wad-darra'u irin tasu ba. In ji Allah kuma wa zulzil waccan darra'u wa zulzil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zulzilu aka jijjiga su, aka girgiza su, wa zulzilu a suratul Hajj sura 21, a sura 22, izin ya ayyuhan nasu taqu, ayat farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna
زلزلة الساعة شيء عظيم.
Inna lalle zalzalat as-sa'at, la ilaha illa wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim hunalika butuliyal mu'minuna
زلزلوا زلزالا شديدا.
wa zulzilu zilzalan shadida. Ahzabi aya 11, wa zulzilu zilzalan shadida idza zulzilatil ardu zilzala, sura 99 aya. Idza zulzilatil ardu, in aka girgiza ƙasa, zilzalaha, matikar girgiza ta, wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insan hunalika atanne ibtuliyal mu'minun, aka jarrabci masu imani, wa zulzilu, aka girgiza su, zilzalan shadida, girgiza mai tsanani. Shine wa zulzilu hatta ya kula rasulu wallazina sun ci azaba, sun sha wahala. Allah na ga masatubul ba'asa'u ɗaya, wa dara'u biyu, wa zulzilu na uku, aka girgiza su. Saraka kai Allah ya ga dama ba alba'asa'u wadda ra'u zai amfani da shi wa zulzilu jijjiga imaninka ba, wallahi jijjiga kan in Allah ya ga dama ta wani ɓangaren zai kullo maka inda haisu lam yahtasibu, ya biyo maka ta inda baka zato. Yes. Magana ce ta a jarraba imaninka, domin hunalika ibtuliya, hunalika ibtuliyal mu'minuna, aka yi musu ibtila'i, aka yi musu jarabawa, an jarraba su da alba'asa wadarra wa zulzilu. Kai ana iya jarraba ka da wani abu domin wa zulzilu. Wani da iya karatun dare za a jarrabta shi, kuma a gane ba zai shiga aljanna ba. A gane da shi ya gane kawai shi dan wuta ne da karatun dare. Allah wani da komai komai ma Allah zai iya ma jarraba da shi komai. Think of everything da ka iya tunani, duk abin da ka iya tunani Allah zai iya maka jarraba da shi wallahi. Wani da kuɗi, ka ji wani da kuɗi, kusan kowa ma da kuɗi, da kuɗi yayi wannan sun shiga ko da dubu. Mata, budurwa, ya, ɗa, sana'a, ko gane ba ne, sutura, ga sunan nan da komai an Allah ya so zai yi ma jarabawa da ita. Wa zulzilu Har lokacin da ya ƙular rasul, manzan yana cewa wallazina, da shi da waɗanda amanu ma'ahu, suka yi imani tare da shi. Wallazina amanu ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa tahiyyatuhum ba wa najaynahum min azabin ghalid. Sanan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawmi idhin. Sanan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akazat allazina zalamu sayha. Sanan wallazina amanu, alladhina amanu wa tahayu nisa'ahum can fir'auna. Sanan wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim. Amma ku kula, duk wannan amanu ma'ahu, amanu ma'ahu, amanu ma'ahu din guda takwas sukan ɗebi makaranta su takwas ɗin nan sai su saka Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, sai ka jona ya ce wallazina amanu ma'ahu. To waɗanne amanu ma'ahu ga sunan guda takwas. Waccan wallazina mece ce ma'ahu ta ƙi loga, ba wallazina amanu ma'ahu ba ce. Hatta har lokacin da ya kular rasulu, manzo ya ce wallazina amanu ma'ahu, da shi da waɗanda suka imanta da shi suka ce mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah? Kaga ko bala'i ya kai bala'i, ma'aikin gaba ɗaya yana cewa yaushe Allah zai taimake mu ne? Kai, waɗanda suka imani tare da ma'aikin suna cewa yaushe ne fa Allah zai taimake mu ne? Mata nasrullah. Ala, Allah ce ku saurara, inna nasarallahi qarib. Alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard, ya ce
وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Fi bid'i
في بضع سنين.
Lillahi al-amru.
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء.
Kaji bi nasrillahi, da nasarar Allah, yansuru man yasha'u, saboda idza jaa nasrullahi wal fathu. Mata nasarullah, Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, lalle taimakon Allah yana kusa kusa. A taimakon Allah yana kusa. In tsananin ya tsanani, sauƙin ya kusa. Inna ma'al usri, fa inna ma'al usri sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wanda yau na ji shi usra ko? Wa yake usra? Sayaj'alu Allahu ba'da usrin ne o yusra, ai amma kamar usra ne ya ce. Wani ya ce fa ya faraga ta fankas. Fankas ko? Fa ya faraga ta fankas. Eh. Ah. Allah ya sani. Inna nasrallahi qarib. Allah ya ce ku saurara, lalle taimakon Allah kusa yake. Da haka idan taimakon Allah kusa yake, mai kamata ni sai mu dage mu ci jarabawa. Mu zama cikin imani da yaƙini da nutsuwa da samun tabbacin cewar Allah tare yake da mu, mu ma muna tare da shi, kuma taimakon sai na nan kusa. Inna nasarallahi qaribu, taimakon Allah a kusa yake, kamar da shi kansa Allah din a kusa yake. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. Zaka fa inni qarib, kuma ala inna nasarallahi qarib, shi qaribu ne kuma nasararsa qarib. To sai mu tsallaka gaba ko aya 215, yas'alunaka.
يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allahu ta'ala yake yas'alunaka, suna tambayar ka kai annabi. Ma za yunfiquna, me za su ciyar ne?
Me za mu ciyar, me da me za mu bayar? Suna tambaya akan me za su ciyar, me za su bayar. Me kake amfani da shi? Kai me kake so? Me kake da shi? Sai Allah ya ce, kul annabi ka ce ma an faqatum, abin da duk za ku ciyar din min khairin ya zama to na me? Na alkhairi. Ba a ciyar da sharri. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata sannan
وما رزقناهم ينفقون.
Mimma razaqnahum, daga dukkan abin da muka arzuta su da shi, yunfiquna, suna ciyarwa. Da haka ma za yunfiquna mimma razaqnakum, duk abin da Allah ya ba ku. Kana da huluna da yawa, bayar a ciki. Riguna da yawa, bayar. Kuɗi da yawa, bayar. Abinci, duk abin da Allah ya azurta ka da shi ka bayar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka wa ahsinu, kuma gurin ciyarwar, saboda inna Allaha
يحب المحسنين.
Aya 195 a Bakara. Wa anfiqu, ku ciyar, ku taimaka, ku bayar, ku ba ma waɗanda ba su da shi. Wa anfiqu, ku bayar, amma fi sabilillahi, don Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Rashin bayarwa, rashin ciyarwa, rashin taimakawa, jefa kai cikin halaka ne. Kuma gurin bayarwar, gurin ciyarwar, gurin taimakawar, wa ahsinu, ku kyautata, saboda inna Allah, lalle Allah, yuhibbu, yana son almusi ne masu kyautatawa. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-afwu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Baqara 119. Suna ta tambaye ka ma za yunfiquna, ya ce ah, qul al-afwa, abin da ka kauda kai ka bayar, kana son sa amma ka dan hakura ka kauda kai ka bayar don wani amfani. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala kullatu wala shafa'atu wal kafiruna. Aya 154 a Bakara. Ku ciyar tun kafin guri ya kure, tun kan wata rana ta zo wacce an ta zo ba sayarwa, babu wata soyayya, ba kuma ceto. Kafirai kawai su ne azzalimai. To ka wannan rana ta zo ka riga tunanin kai laula akartani ila qaribin fa asaddaqa wa akun.
من الصالحين.
Allah ko yake wa lan yu'akhkhira Allah idza jaa ajaluha. Sai Allah bai jinkirta irin wannan wuri. Kada za ta lokaci ce kai da Allah zai kara min awa ɗaya, wallahi da na ba da zakka ko sadaka. Ina a lokacin kuɗin ba naka ba ne, ai na magada ne. Kai you go, ka tafi kawai. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sai ce kamasali habbatin, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu don Allah kamar ƙwaya ce guda ambatar saba a sanabil, ta tsiro da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya mai ato habba, akwai ƙwaya 100. Ka yi abu, ka shuka ƙwaya ɗaya, ta fito da kara bakwai, kowanne yana da ƙwaya 100. 100 sau bakwai nawa kenan? 700.
Wallahu yudha'ifu liman
Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana zuba yawa wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Wannan ke nuna cewa mafi ƙarancin ka ba da abun Allah zai ninka maka sau 700. Ka ba da naira 1, ya baka nawa? 700. Ni kuma na ba da miliyan 1. Kaga miliyan 700 za ba. To ba ga duk abin da yake shi in bayar ba a ninka mun sau 700. Shine ribanyawar ka tara a gidan aljanna. Duk ƙoƙari kai tara gidan aljanna. Kai sau 700, aya 261 a Bakara. Wallahu za ku liman yasha wallahu wasi'un alim. Gurin bayarwar sai a riƙa kula ana takasan nan. Saboda allazina yunfiquna amwalahum amma fi sabilillah, daga nan kuma summa la yutbi'una ma anfaqu
ما أنفقوا منا ولا أذى.
Kaji mun ayi kar gori ko cutarwa ta biyo baya, ayi don Allah. Lokacin ana iya yi sirran wa alaniya, wani lokacin ka yi a ɓoye yana da daɗi, wani lokacin kuma wa alaniya ka yi a yaya a bayyane ma kowa ya gani, shi kuma ka san amfaninsa a bayyana.
Wataƙila a samu wani ya gani ya koyi da kai. Allah ne ta koyi da juna. Yanzu ga marayu an mutu an ban mana. Kun dai gane kasan teburin nan ko ba ku ne? Da a tamfofi nan ga yaji ba na kuma ne kai da Allah ba. Na marayu ne na siya ga tela zai ɗinka musu. Wa alani ya kamata yan bayyana duk ku gani ma ga sunan ga atamfofin nan ga ya shayar duka wajen 300,000 da ko 70 ne. Kaga wani sai ya koyi da ni, kuma wani abin alheri sai aka samu wanda ya koyi da ni. Na yi wa alaniya sai wani ya ce da Allah a gaya wa tela in ya gama auna marayun nan awan a aika masa da shi. Shi ma yana da tela da zai siyo ya je a yi wa marayun ɗinki shi ma. Kaga yayi ta samu na uku don Allah, da na huɗu, da na biyar, da na shida, da na bakwai, da na takwas. Kawai yaran nan su riƙa jin kai wallahi su kamar ma fa gara ba da baban su ya mutu. An daga muku so nake yaran nan wata sai mun kwashe su a jirgin saman baka sannan Allah Allah insha Allah in Allah ya ai wata ran sai mun kwashe su mun bar kasan nan a jirgin sama insha Allah da ƙarfin mulkin Allah mu tafi yawo mu je ƙasashe, wata ran mu tafi wata jiha wallahi su riƙa cin kaji kai sai ku shiru ko in ba za ku ba duk kuɗin da Allah zai ba ku Allah ya hana ku bi iban ku ce abu. Ai nace in ba za ku yi ba, in har ba za ku yi ba ga Allah ya hana ku ya bani ni in yi. To da Allah a daure ayi wace da waye a kai ma a baka samu Ibrahim.
Wani ma Marayan ne wai shi ma.
Mara ka ji ɗan ta'adda. A wani ba ɗan ta'adda, ɗan takobi ne ma wallahi. Ya wuce ɗan ta'adda ne ya takobi. Kai! Yanzu tsakaninka da Allah wayan nan nawa take sabuwar ta? Kan kai ƙarya tsakaninka da Allah sabuwar ta ta kai 60,000? Ta kai 60,000? A tun da Allah nace faɗi. A tun da Allah nace. Ai Allah aka ce. 200 da wani abu ya ce. Shi zan ba yaji. Allah zai. Kai wallahi kamata yan karkace ma nemi wani marayan in baka. An kana da mata wallahi in liƙa ma wani yara. Shine cinka shine kai ne cinsa da shanka da komai. So da waɗannan marayun zan rarraba su kwanan nan. Wallahi. Da haka in dai kana zuwa ina ganin rigar ka tana kyalli. Zan Nana ma ɗa wallahi Allah. Wallahi zan Nana ma ɗa. Kawai ya koma gidanka ka sa shi a cikin iyalanka wallahi ko me suka ci ya ci. Makarantar da ka sa shi ka sa su. Ita ce gaskiya. A ya amfanin namu. Cewa fa yusikumul lahu fi
Auladikum.
Kaji ba? Allah na muku wasici dangane da ƴaƴanku. Shi fa wanda ya haife su ya mutu, rabon gado za a yi. Sai Allah ya ce amma ƴaƴan ku dan ka gane cewa uban ya mutu za ku raba gado amma Allah ya ce ƴaƴan naku ne. Ya kamata su san mu ne iyayen nasu. Tsakani da Allah. Wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamasali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhifain amma fa in lam yusibha wabilun fa qallun wallahu bima ta'maluna basir. Bakara aya 265. Kaji yadda abu yake. Dan Allah a riƙa daurewa. Wannan taimako mu tai mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafaruda. Gurin ciyarwar ya ayyuhal ladina amanu anfiqu amman fa min tayyibati ma kasabtum. Mai daɗi, mai tsafta, mai kyau.
Malam, ina son sai a biya musu.
Eh?
Sai a biya musu.
Wannan ko? Alhamdulillah. Malam Ibrahim, nawa ne ma kuɗin ɗinkin nan? Ka manta? To bari mu tashi. To da Allah ina son ku yawaita. Kai ma Allah ya saka ma da alheri. To ka gani, to yanzu da Allah zaka Ka ce kai maraya ne? Kai Allah kai. To Allah ya saka da alheri. Jama'a mu riƙa yi, mu riƙa yi. Na gaya muku muna da marayu. A kan mu bar su su lalace, kan mu bar mazan su riƙa yawon baula ko suna tsince-tsince ko suna sace-sace ko suna zuwa kwaɗayi gidan wasu. Matan kan mu bar su su riƙa tallace-tallace ko su je su lalace, maza su riƙa neman su. Mu ja su a jiki, mu musu gata. Duk abubuwan da yaro yake buƙata mu sama musu ta yadda ba za su yi kwaɗayi ba, ba za su yi hangen na wani ba. In kana da ƴa ko kuma muna da marayu ƴaƴa mata ba mu yi musu ba, kuma suna da ƙawaye masu iyaye sun ga ana musu. To in mu ba mu musu ba fa can wani saurayi ya yi musu, to kuma duk abin da muka gani sai mu karɓa. Ba ka ba ne? Da Allah mu daure, don Allah mu samu. Rayuwar nan suna raina wallahi tsakanina da Allah. Wallahi tallahi suna raina. Dan Allah ku taimake ni. Man ansari ila Allah. Ku tallafa mu mu haɗu mu yi abin nan don Allah. Yawwa. Min ɗayyibati ma kasabtum Allah yake. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi kuma wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna. Kar ku gaure mummuna. Shi yasa da na tashi siyan atamfofin nan zuwa muka yi muka zaɓa. Hey! Ba tayammamul khabisa. A zaɓi abin da yaron an ɗinka yaro isa ije ice yes. Makaranta aka yi mu. Kaji magana. Da Allah ya haka. Kar ku ba da abin da walastun bi akizihi illa an tugumidu fi.
إلا أن تغمدوا فيه.
Kar ku ba da abin da ku inda za a ba ku ba za ku karɓa sai ku rinsa ido. Ya kama na mazan nan malami ma a ɗinka min dogon riga. Ai ƙwarai kuwa a ɗinka min nima. Wallahi bi an kowace nan gaisuwa kawai mu tafi gidan zuwa yawo kallon dabbobin daji. Allah nake gaya ma a mana abinci da kaji. Yes?
Ya kamata a yi wa ɗan gidan wasu.
Eh ƙwarai kuwa. To ba damuwa insha Allah. Kaka damu wannan. Ka ba mu sunayen su. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin inji Allah fa inna Allah ya'lamuhu domin wa ma lizalimin min ansar. Aya 270 a bakaran ne. Da haka don Allah yan uwa mu daure, mu dage mu yi mu yi mu yi liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Mai wadata iciyar daga wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma wanda aka kuntata arzikinsa duk da haka ba a yafe mar ba ya ciyar da iya abin da Allah ya bashi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
آتاه الله.
Allah bai dora mare sai iya abin da ya bata, domin sa yaj'alu Allahu ba'da usrin. Lakin ana maganar marayu, in naira 10 ce aljihunka ba aibu ba ne ka ɗau biyar ka ba marayu biyar. Wanda yake da 100,000 ya ba su 60,000, duk ba aibu ba ne in ka bayar. In ka ce kai 1,000 ma za ka bayar, bayar. Ko ba ka ba? Don Allah a riƙa taimakawa marayun nan, don Allah kuma a riƙa yi fi sabilillahi, a riƙa yi saboda Allah, marayun nan a taimaka musu don Allah. Salam arama sani mana. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina in ji Allah wal yatama. Tauba. Aya 215. A bakara. Yas'alunaka ma za yunfiquna. Mun dawo ayat da muke karanta ba. Yas'alunaka ma za yunfiquna. To qul annabi ka ce ma anfaqatum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi. Falil walidi, falil wali dai na iyaye guda biyu ne, da uwa da uba a riƙa ba su. Wal aqrabina da makusanta, sai Allah ya ce wal yatama. Dawa wal yatama. In ka koma bakar aya 83 ya faɗa ice wa idza ka zama misa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba, sai ya ce wal yatama da kuma marayu. A aya ta 177 a bakaran, laysal birra an tuwallu wujuha kum, ayar da yin sallah ba za addinin rusau. Wai Malam Muhammadu na Maka da ya zo ma gunki ake bautawa a ita Ka'aba, amma dole ba ma sallar, ba sallar ma dole sai da ya kera ta, aka yi isnadi ya je karɓo ta, dole ya kera sallar. Wai kuma Qur'ani ma Allah ya ce fa a daina sallar, domin ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum.
Ba addini ba ne ku juyar da fuskokin ku qibalal mashriqi, ku kalli gabas, wal magharibi ko yamma, ba addini ba ne. Ku tsaya ku sallah ba addini ba ne. Walakin albirra, wato ga wanda suka ɗauka ita kallon gabas ko yamma sallah ita kadai shine addini, sallah ce, to ba shi ba ne. Walakin albirra, amma haƙiƙanin abin da ake ce ma addini, man amana billahi ce ɗaya, wal yawmil akhir, wal mala'ikati, wal kitabi, wan nabiyina, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama. Ga mun shigo marayu. Sannan wal masakina, wa ibn sabili, wasa'ilina, wa fir riqabi. Na sha biyun dozin wa qamar salah. A na sha biyun dozin wa qamar salah.
Ta.
Kaji a walakin albiran suka dozin wa aqama salah, sai kai sallah ka cika addini. Sun ce ba za a yi ba. Suka ce ai sallah shine ka riƙa yin ayyukan alheri. Na ce na yadda. Idan yanzu zan bawa maraya abinci aikin alheri ne. To ya ce wala ta jahar bi salatika, kar ka bayyana sallarka, wala tukafir biha. Ya zan in bashi abinci ban bayyana wa ɓoye ba? Kuma ya ce da ni idza qumtum ila salati faghsilu.
Kaga ta wujuha.
In zan ba maraya abinci sai na je na wanke wanke da shafe shafe. In zan faɗi gaskiya aikin alheri ce, sai na alwala. In zan cika alƙawari aikin alheri ne, sai na alwala. Ah, ko me zan yi sai na alwala. Wallahi tallahi wannan magana da suka faɗa ba gaskiya bace. Ba su san Qur'ani ba, san zuciya ce, ba larabci, ba sanin Qur'ani, ba san ka'idarsa ba.
Son zuciya ne. Sun ce ba ma yaran larabcin gaba ɗaya ma.
Ne ma ko na ce ba auzunanci wallahi. Ina ga auzunawa ne. Wallahi ko in ce ba zabarmanci.
Ta.
Ka ce ba maka, in ce ba Zinder, ba da magaran wallahi.
Wuri ya ga iri da ɗan da maga.
Wallahi kuma ba maraɗi. Ta ai na ce ba maraɗi, Alhaji Ahmadu ma zai fara cewa wallahi akwai. Da Malam Mansur radiyallahu anhu ya ce malam ba maraɗi bayan ka sha zuwa ka kwana a maraɗi. Wale ta ba a kula da marayu. Aya ta 220 daidai. Fi duniya wal akhirah a bakaran ne wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Suna tambayar ka akan marayu, kul ka ce islahu lahum khair. Gyara musu, kyautata musu shi yafi alkhairi. Wa in tukhaliduhum, in kuka ja su a jiki, kuka yi hulɗa da su, fa ikwanukum, ƴan uwanku ne. Shi ne. Ku ja su a jiki. Wata ran wani ya rubuto mun takarda ya ce da Allah yana so in bashi marayun nan. Me za ka yi? Za mu je Shoprite ne mu wuni. Mu je su hau lilo, mu sai ice cream, a musu abinci, su ci nama, in dawo da su gidanka kuma mai karatun Qur'ani, sannan kuma in ba su kuɗi, kowa a kai shi gida. Kaga zan ji daɗi wallahi. Kuma ba za ku yi bani zan yi. Ina ga duk abin da nake ga muku, in ba za ku yi bani zan yi. Allah. Insha Allah. Wa in tukhaliduhum fa ikwanukum, saboda wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Wa atul yatama amwalahum, inji Allah. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, saboda innahu kana huban, shi kadai ne kabira. Kilo ne ko huban? Yawwa aran. Ku ba su dukiyoyinsu. Maraya yana da dukiya kala biyu, wace ubansa ya mutu ya bari a hannunku taka ce, sannan kuma taka da kai aiki ka samu yana da haƙi a ciki. Dobul shi dobul ne wallahi, dobul baral. Ici na ubansa da ya mutu ya bari, kuma ici naku da kuka samu. Haka yake shi maraya, haka yake, dan gata ne. Wa in kiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, inji Allah. In kuna tsoron ba za ku ɗauki nauyin marayu ba, to ku aure matan cikin su, ku bar mazan, ba a shirya da sunan gaba. Ana ta cewa ku ɗau nauyin su kun fi. To muna da mata ƴaƴa marayu, ku aure. Sai ka ga ba kai mata dan Allah ba, ka sai mata waya. Ah, ita malaria ce, ka sai mata waya 60,000, ga wanta ga kaninta, baka sai musu ba. Muna da ƴaƴa marayu mata, kuma sai isa aure ma, za mu aure da wasu kwanan nan. Wanda yake so ya fito ya same ni, idan tsakaninsa da Allah yake, in jijjiga ka, Wa ataytum ihdahunna qintara. Annabi Musa shekara 8 ko 10 yana wahala. Kai ba zan baka wahala 8 shekara 8 ko 10 ba. Ɗan miliyoyi ne kawai zaka tanada in Allah ya yarda. Wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i. Kayyasa a nan sai an fassara nisa'i ce aya 127. Wa yastaftunaka, suna fatawa, suna neman tambayar ka kai annabi, fin nisa'i dangane da mata, ya labarin mata. Da Allah ce qulillahu, ka ce musu Allah yuftikum yana ba ku amsa, fihin da dangane da mata, wa ma yutla alaikum, da kuma abin nan da ake muku tilawa, abin nan da ake karanta muku, yutla alaikum fil kitabi, a cikin littafin, fi yatama, dangane da marayu, annisa'i mata, yataman nisa'i marayu mata, allati waɗannan waɗanda la tu'tuna hunna, ba ku ba su ma kutiba lahunna, abin da Allah itilasta a ba su ba, amma kun zagayo wa targabuna, kuna kwaɗayin an tanki hunna ku aure su ko? Menene wa ma yutula alaikum fil kitabi fi yatama, aya 3 a cikin wannan sura ta Nisa'i. Wa atun nisa'a sadaqatihinna ila ba ita ba. Wa in kiftum alla tuqsitu fil yatama, in kuna tsoron ba ku iya ɗaukar ɗawainiyar marayu, ya za a yi? Fanki hu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri waɗanda suka yi muku daɗi daga cikin matan. Waɗanda matan? To shine nake ga muku a nan gurin. Idan ba za ka zo ka yi wa marayun nan saboda Allah ba, to akwai mata a cikinsu, zo ka aure su kai musu ba dan Allah ba. In ka aure ta yanzu za ka yi mata ne ba dan Allah ba, dan ta zama matarka. Za ka yi mata yanzu ba dan Allah ba, dan dole. Yes, wallahi dan dole za ka yi mataka. Inda ya ban gane kuma haka ba ne. Ah, ka fara zuwa gurinta, ka sai mata waya, wai a dan ka riga kira kuna gaisa. Ai ga wanta shi ma ba ne ba kai maka ka ba dan Allah kai mata ba, dan dole kai. Ka sai akwati, ka sai mata leshi da waye da waye, ga kanan da ba kai musu ba, ai ba dan Allah kai ba, dan dole kai. Ka ɗauke ta ka aure ta, ka ba da sadaki, sadakin ba dan Allah ka bayar ba. In kuma za ka yi dan Allah, to ba aurarta za ka yi ba. Ina da mareniya, sai mata waya, sai mata kayan lefe, ba da sadaki 100,000, amma ka ce ba aura za ka yi ba, dan Allah ka yi. Sadaka ba dan Allah ba ne. Da haka mu mun ce ka zo kai dan Allah, an ba za ka yi ba kuma ka zo kai ba dan Allah din ba. Fi yataman nisa'i, waɗanne allati la tu'tu, wai musu za ku yi Allah ya ce allati la tu'tuna hunna, matan marayu waɗanda ku ɗin kun ƙi ku ba su ma kutiba lahunna, abin da Allah ya tilasta a ba su, amma wa targabu da gashi kuna kwaɗayin an tanki hunna ku aure su. Ah, kitabin dan Allah kai. Wal mustada'afina, kuma ga masu rauni nan, minal wildani, daga yara mazan, ya ba kai musu ba. Kai, wa an taqumu lil yatama, wa an taqumu lil yatama, ku tsayu ga marayu, bil qisdi, da ɗaukar ɗawainiya, shine qisdi, ɗaukar nauyin su. Kuma wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Duk abin da kuka aikata na alkhairi, lalle lalle Allah masani ne da wannan abu, ba zai manta ba, zai sakanta mu. ‘Ya'yanka suna zuwa makarantar boko ta kuɗi, ga ‘ya'yan musulmi ya mutu sun daina zuwa makaranta saboda ba kuɗin makaranta ta gwamnati ma. A ban ɗaki ka burushi kawai na goge baki wajen guda shida ne, ga makilin bai kare bayan rabi, ka kuma ce wani ka aji ba Ka taɓa tunanin bari in je gidan marigayi wani ga 'ya'yansa da mai suka karya jiya. Data wannan in ta ƙare a wayarka ba wanda yake gaya maka. Da kai browsing, kai browsing, kai an ce baka da data, kai kaga dai shuru, kai ta daina, a ba zai ka checking balance data babu sita kaza kaza kaza, ko kai waya kai turo min data 1 gig. Wayarka ka san da credit ya ƙare kasa, baka taɓa mafarkin bari in tafi Darmanawa ga iyalan wani jiya da dare ne suka ci sabulun wankan su ya ƙare ko bai ƙare ba. Wance ƴan uwa ne da ya mutu ta yi kitso wannan satin ko bata ba. Suna da maganin sauro ko net ne da su. Siyan ruwa suke a unguwarsu ko suna da famfo ko rijiya. Duk kai sai an gaya maka. Amma wayar ka ba sai an gaya maka ba. Mai a abin hawan ka ba sai an gaya maka ba. Kayan ka in sun kusa karewa kana sawa kana sawa kana buƙatar a wanke ba sai an gaya maka. Wutan nefa tana biya, an ka bil ka biya, ruwa sun ka bil ka biya. Ɗanka in bai lafiya ka ce a tafi asibiti. An gaya ma marayun nan ba sa rashin lafiya. Kawai dan kaji shuru shikenan su daga sama suka faɗo ko a cikin rijiya aka jawo su ko tsurowa suka yi daga ƙasa da ba za su yi rashin lafiya ba. Wa ka taɓa bincika ka je 'ya'yan wane marayan nan da Allah ya rashin ya lafiyar su ya rashin lafiyar su. Kawai dan ba a kira ka an ce wance ta suma ba ko kuwa wane yana da malaria ko wance tana amai da gudawa shikenan sai ka ɗauka lafiya kalau suke zaune dan ba a kira ka ba. Sai an kira ka kai ka je ka bincika mana. Suna da baki ne? Su marayun suna da bakin da zo gidanka? Sun ma san gidanka? Iyayensu suna da lamba wayarka? Alhaki a kansu yake zo su gaya maka ba su abinci ba. Wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihinna. Suna tambayar ka game da mata, ka ce Allah yana ba ku amsa fihinna a dangane da mata. Wa ma yutla alaikum, da abin nan da ake karanta muku fil kitabi a cikin littafi, fi yataman nisa'i, dangane da marayu mata. Wa ma yutla alaikum, da abin da ake karanta muku fi alkitabi a cikin wannan littafin alkur'ani, fi dangane da yataman nisa'i, marayu mata. Yaushe ka taɓa zaunawa kake kai bari in tuna marayun nan, bari in duba matan nan marayu, me Allah yake game da marayun nan ne, me Allah yake da mata marayu, ƴaƴa maza marayu, me Allah yake? Yaushe ka taɓa wannan tunanin? Gashi ya ce wa ma yutla alaikum, da abin da ake karanta muku fil kitabi a cikin littafin, fi yataman nisa'i, dangane da marayu mata. Kowa kawai ba ruwansa da kowa. Sai da zaka ji an ce ai gidan wani da ya rasu, ai wallahi abin tausayi, me ya faru? Wallahi ta yi ciki. Sai ka fara inna lillahi. Ah, me faru? Me faru? Ah, to ba ta zuwa makaranta? Ya aka yi haka? Sai yanzu zaka tambaya? Sai yanzu? Kar ka yadda ka ba da contribution, kar ka yadda ka ba da gudunmawa gurin lalacewa 'ya'yanmu marayu. Kuma gudunmawar abu biyu ne, da action da inaction. Akwai abin da za ka yi ka taimaka gurin lalacewarsu, akwai abin da za ka ƙi ka taimaka gurin lalacewarsu. Kun san abin da nake nufi. Haka kawai wata ran ka hau motar haya in baka da mota ko a dai sau, kawai ka je gidan wani marigayi, ka je ka gaida ita uwar marayun, Ina wani, ina ƴaƴan, ina wance, ina wani, ku zo, a kai ne wani, shekarar ka nawa yanzu, kaza kaza, ke fa shekarar ki nawa, ya karatu, a wace sura zaka iya karanta min, ke wace sura zaka karanta? Ai haka kawai baka ba su ko titi ba, ka aure son ka tafi, ba ƙaramin alheri ba ne. Amma kawai yara su tashi su ga babu su, su yi bacci a kusa da babu su, da safe su tashi su ga babu su, ta aike su, su dawo, yunwa nake ji, sai haƙuri, ba da abin da zan maka, su kukan, su yi baccin, su farka, ɗau jakar nan ka ɗebo mun ruwa, ya je famfo ɗibi layi, a dake shi, a taka shi, ya ɗebo wani ya ƙwace, ya koma ya ɗebo ya dawo, domin dansa a yage, ya jijjige, ga kaushi, ga kwaso. Kullum baya ganin kowa, kawai daga kannansa sai yansa sai uwarsa. Bai san da wata makaranta, bai san da wani wasu masu imani ba, bai san da wasu abokan babansa ko ƴan uwan babansa na addini ba. This is wrong, I tell you this is wrong. Hakan in kai shiru ka ƙi, wallahi ka taimaka gurin lalacewa su, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Cewa yayi wa yastafunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fi inna, sai ice wa ma yutla kai Allah ka iya, Allah ka iya. Tambayar annabi ake dangane da mata fa, masu tambayar kawai zancen mata suka yi. Wa yastaftunaka fin nisa, suna neman tambaya dangane da mata. Allah ya ce okay, mata ko? Qulillahu yuftikum fihinna, ka ce Allah zai ba ku ansa a dangane da mata da kuka yi tambaya. Sai ce amma fa wa ma yutla alaikum fil kitabi, da kuma wannan abin da ake muku tilawarsa a littafi, fi yataman nisa, dangane da mata marayu. Ba su zo wa yastabtu na fi yataman nisa'i ba, ba wanda ya damu ya tambaya akan mata marayu, mata kawai. To an ki matan marayun mata tukunna za a fara magana. Kuma sai da ya muku kashedi, wa ma yutla alaikum fil kitabi, ko ba a yutla din, ko ba a san ayar ba, ko ba a karanta ba. Fi yataman nisa'i, haba alaihi. Kuma allati waɗanda la tu'tuna hunna, kai shaida ne baka bayarwa, wallahi in baka bayarwa ka sani. Allati marayun mata waɗanda la tu'tuna hunna, ku din ba kwa ba su ma kutiba lahunna, abin da Allah itilasta a ba su. Ask yourself, kaji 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 larabcin. Marayu mata waɗanda ku din ba kwa ba su abin da Allah ya wajabta a ba su. Kana sallah saboda an wajabta, kana azumi saboda an wajabta, kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum alqisasu, kutiba kutiba, ko tunda an wajabta. To ka ji fa, la tu'tuna hunna ma kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum, kutiba idza hadar, kutiba, duk wata kutiba wannan ta zubo wannan. La tu'tuna hunna ma kutiba, ba kwa ba su abin da aka wajabta lahunna, aka wajabta a ba su. Ba su tunda kutiba ne iri ɗaya ne da kutiba alaikum siyamu. Ina ga wanda zai bambanta ma kutiba lahunna, kutiba alaikum siyamu, ba kwa ba su, inji Allah ya tona muku asiri. Yataman nisa'i waɗanne allati la tu'tuna hunna ma kutiba lahunna. Tawfa. Yau karatun daga kai sai Allah, gashi yana faɗa. In haka kake kasan da kai ake wallahi. Ka gyara karatun in ba daidai ba ne, wallahi da kai ake. Kowa ya je ya zauna. Kuma wa targhabuna an tankihuhunna, kuna kwaɗayin ku aure su. Wal mustada'afina, da masu rauni, min al wildani, daga ragowar yaran maza. Masu rauni inji Allah, wal mustada'afina, masu rauni, min al wildani, daga yaran. Ka tambayi kanka a ƴaƴan nan marayu waye ba mai rauni ba, waye zai iya wa kanshi, wa zai iya tsayawa da kafar shi, wa yake da sana'ar da zai iya riƙe kanshi a cikin su? Cikin su wani har yanzu wanke masa kashi ake. Then what do you expect?
Ko uwar kake so ta riƙa bara tana bin kan titi danja inda ake ba da hannu da majalisa majalisa da gidajen mai tana bara da yara a goye. Kuma ga ku. Ko imani ya rushe a zuciyarta ta fara bin maza. Ko ta fara yin gwarama sai ta karɓo a tabba guda 10 a naira 3,000 3,000 ta karyar ta siyar da su 1,800 800 don su ci abinci. A tafi kotu, a zo neman kuɗi babu, a kai ta kotu. Wal mustad'afina min al wildan, da masu rauni cikin yaran suwa su marayun. Sai ce kai wa an taqumu lil yatama bil qisti. Wallahi zancen kenan, wallahi duk wanda ya gane karatun nan da gurin. Wa an taqumu, lalle ku tsayu, lil yatama dangane da ku ƙyale su marayun ne da ku ƙyale su su abin da suka ga dama. Wallahi wa ato su ta. Wa an taqumu, lalle ku tsayu, lil yatama dangane da marayu, bil qisti, ku ɗau ɗawainiyar su. Alƙisidu ɗaukar ɗawainiya, adalci na ɗaukar ɗawainiya. Wa ma tafa'alu min khairi, yarfa karatun da cewa duk abin da kuka aikata na alkhairi fa inna Allah kana bihi alima, Allah masani ne. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, sai ce Wal yatama.
Waliyata.
Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba, sai ce wal yatama. Kai maraya waje kun ji yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su ciya. Kul ka ce ma anfaqatum, duk abin da za ku ciyar min khairi na alkhairi, falil walidaini, a bawa iyaye guda biyu, wal aqrabina, ko ba ka ba, da makusanta, wal yatama da marayu, wal masakini, kafin je wal masakini, wal yatama da wa, wal yatama, wal yatama, wal yatama. Na fita ha a gurin ha gaban Allah. Wal masakini da miskinai, wa bin sabili da matafiya. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi in ji Allah, fa inna Allah bihi alim. Fa inna Allah, lalle Allah, bihi dangane da wannan abun, alimun. Dama wannan fa inna Allah bihi alim ko kuma bihi alim da bihi alima su huɗu ne, da wannan da kuma bakar in ka matsa can gaba a 273. Lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Sai Ali Imran aya 92, lan tanalul birra a jikin kuri su uku, lan yastankifa al-masihu, lan tanalul birra, lan yadurrukum illa adha, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Sai nisa ita kuma tace fa inna Allaha kana bihi alima. Wa yastaftunaka fi nisa qul illahu yuftikum fihin wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, allati marayu mata waɗanda la tu'tunahunna ku ba kwa ba su, ma kutiba lahunna abin da Allah ya tilasta a ba su. Wa targabuna an tankihuhunna wal mustadafina min al wildan wa an taqumu lil yatama bil qisti wa an taqumu lil yatama bil qisti wa an taqumu lil yatama bil qisti ma taf'alu bil khairi fa inna Allaha kana bihi alima. Don haka ina ga za mu kare ko mu tsaya nan ko?
Mu tsaya nan tunda wani bai.
To mu kwana a nan aya ta 215. Idan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya kai mu aya ta 216, aya kai mu karatu na gaba sai mu tashi aya 216, kutiba alaikumul qitalu. Kaga wata kutiba ga can, allati la tu'tuna hunna ma kutiba lahunna. To ga kutiba alaikumul qitalu za mu tashi akan ta in Allah ya so a karatu na gaba. To salamun alaikum.